Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji wani rahotanni da yake bayyana a shafukan sada zumunta daga jaridan Politics News ya nuna cewa shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu na shirin canja mataimakinsa Kashim Shettima da Kwankwaso ko kuma George Akume, sakataren gwamnatin tarayya, ko kuma Nuhu Ribadu mai bashi shawara kan harkan tsaro a zaɓen 2027. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Rahoton da jaridan Politics News ta kawo ya nuna cewa shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu zai canja mataimakinsa Kashim Shettima da Kwankwaso ko George Akume, sakataren gwamnatin tarayya, ko Nuhu Ribadu mai ba shawara kan harkan tsaro a zaɓen 2027. Yanzu haka shi ake magana a shafukan sada zumunta. Kwanakin baya wani rahoton da ya bayyana a shafukan sada zumunta ya nuna cewa shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima sun samu matsala, wadda idan aka lura kowa ta gabansa yake yi, sai dai ka ji mataimakin shugaban kasa ya je wani kasa ta daban, yayin da shugaban kasa shi ma ya tafi wani kasa ta daban. Amma fadar shugaban kasa ta musanta rahoton samun rigima tsakanin shugaban kasa da mataimakinsa. Hakan kuma wasu 'yan jam'iyyar APC a jihar Kano suna bayyana cewa Kwankwaso da mutanensa za su shigo jam'iyyar APC. Watakila Kwankwaso yana harin zama mataimakin Tinubu ne, duba da yadda 'yan APC Kano suke cewa Kwankwaso zai shigo APC. Sannan kuma rahoton jaridan The Politics News ta kawo ya nuna cewa akwai yiwuwar Kwankwaso zai zama mataimakin shugaban Tinubu a zaɓen 2027. Ga bayanin wasu daga shafukan sada zumunta kan lamarin.
Labarin da muke samu ta ƙarƙashin ƙasa, akwai yunƙurin canja mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima a 2027. Shugaban ƙasa yana so ya ɗauki wani daga Northwest, yana so ya ɗauki wani daga Northwest, ko Kwankwaso, ko kuma somebody from North Central, Akume, ko kuma Nuhu Ribadu, ko kuma Jibrin Barau a matsayin mataimaki. To wannan karon shugaban ƙasa ko sarki musulmai ka ɗauka a matsayinka na mataimaki, ba za ka kai labari ba, saboda mutane sun riga da sun yanke hukunci. An riga da an gane manufofinka bai da kyau, aƙidunka bai da kyau. Manufofinka shine na maganan raba ƙasa, na maganan ruguje arewacin Najeriya, na maganan kawo barikin soja a arewacin Najeriya. An gane baka da wani plan wa arewa. So duk abin da za ka yi, insha Allah wannan karon ba za ka ci nasara ba. You understand? Kuma ko da ya cire Kashin Shatima, ba zai sa ya ci zaɓe ba, saboda mutane ba sa tare da shi, majorities ba sa tare da shi. In kuma ya cire Kashin Shatima, Kashin Shatima zai supporting ɗin Atiku Abubakar insha Allah. Shi yasa wannan karon mun fi ganin cewa Atiku Abubakar 2027 shine zai zama sabon shugaban ƙasa insha Allah. Wannan lokacin Atiku ne ya zo. Allah ya taimake mu gaba ɗaya.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.